Sunana Kwamarar Murtala Muhammad Garba, wanda aka fi sani da Murtala Gamji, tsohon shugaban majalisar matasa na Najeriya baki ɗaya, kuma yanzu ni ne shugaban dattijai matasa, that is Northern Nigerian Leaders Forum, Youth Leaders Forum.
To, kun taru a nan Abuja inda kuka sanar da janye zanga-zangar da kuka shirya yi. Me ya faru bayan shiri ya nisa, rana kawai ake nema haka kwatsam kuka janye?
Eh, mu muka fara wannan abun lokacin azumi Ramadan da ya wuce, irin tsadan abinci. Ni na ce da mu yi zanga-zanga mu kira gwamnati domin hali da ake ciki. Amma abun ya zo mun ga abun ba irin manufanmu ba ne. Domin wanda suka yi nuna mana goyon baya da muka fara, suna kiran mu cewa za su ba mu goyon baya. Mun ga abin nasu ba haka ba ne, domin suna so a yi wannan abin a jihohin arewa ne kawai, da Kaduna da Kano, sorry, ba Kano a ciki, da Kaduna da Abuja da Plateau suke so a yi wannan zanga-zanga, kuma a toshe hanya ne. Kagan aka tare hanyar Bida, aka tare hanyar Kaduna, aka tare hanyar Lokoja, aka tare hanyar Makurdi zuwa nan, kaga economy arewa ta sauka. Kuma suna gaya mana idan za a yi wannan abin a kowane da su ba mu su goya mana baya, su wane ne wa'innan mutane? So mu ba mu bayan wannan abin, mun withdraw, ba mu tare da wannan tafiya din na wannan zanga-zanga. Muna kira ga malamanmu da fastocinmu su kira al'ummanmu ga baki ɗaya da iyaye maza da mata, wannan tafiyan ba mu a ciki.
Mutane za su yi mamaki kuma su yi zargin anya ba gwamnati ce ta saye ko ba ta ɗau kuɗi ta ba kuke wannan magana a yanzu.
Babu, ai kamar ni kowa ya sani tun lokacin da ma gwamnati take gwamnati, lokacin Obasanjo, lokacin Yar'Adua har Jonathan, mun yi fighting na Free Major Hamza Al-Mustapha. Manyan ƙasan nan da shugaban ƙasa, sojojin nan su suka kama shi, sun intimidating namu, mun ki. Balantana yanzu da muka girma muna da komai namu. So babu wata gwamnati da ta rikita abun nan namu, domin har yanzu ai muna kira ga gwamnati su yi sassauci a gefen tsadan rayuwa, tsadan abinci, batun kuɗin mai, musamman subsidy nan ba mu yarda da ita ba, a rage ta, a rage. Kuma batun tsaro na arewa muna buƙatanta. Kuma muna kira ga gwamnoninmu, su ma suna da laifi. Duk wannan abin muna ciki har gobe, amma wannan zanga-zangan da ake so a yi ɗin ita ne ba mu a ciki, domin akwai masifa a cikinta da mu aka fara kuma mun san su.
Wace iriyar masifa in ka ce masifa?
Idan na ce maka masifa, duk abin da zai tada, mun gani a Lagos, an ce a yi EndSARS a Lagos, daga ƙarshe dukiyoyin manyan ƙasan ake bi ake kokkonawa, kasuwoyi, ana kashe mutane. So abin da suke so a yi kenan a arewa. Mu kuma matsayinmu na 'yan arewa masu kishin arewa ba mu yarda ga wannan ba. Muna kira ga matasanmu, yawwa, ko 'yan social media masu neman followers, wannan ya fi ƙarfin harkan follower. Duk wanda kaga yake ce a yi a yi, to ba shi da komai, kuma ba mai son demokradiyya a Najeriya ba ne.
To, kana ganin zanga-zangar lumana ba za ta yiwu ba a halin da ake ciki?
Babu, ba zanga-zangar lumana ba ne wannan, babu zanga-zangar rikici ne, ba zanga-zangar lumana.
Me zai hana ku ku yi ta lumanan tunda ita kuka yi niyyar?
Eh, date da suka sa ɗin ne ba mu yarda da ita ba, domin date ɗin suke so su zo su shiga cikin guguwan mu su ɓata mana ƙasa.
Suwa suka sa? Ka ce ku kuka fara tsara abu.
Eh, mu muka tsara, amma akwai gurɓatattun al'umma da suka shigo ciki, so mu ba mu yarda ba. Daga yanayin magana za ka san abin da mutum yake faɗa, za ka san abin da yake zuciyan shi.
Ka ce akwai mutanen da dama suka gayyace ku.
Eh.
Za ka iya bayyana masu su wane wane ne ne?
Eh, wannan Wannan kaman ni ne. Eh, kaman ni ne. Mu kaman da na ga maka, a cikin mu matasan ma akwai gurɓatattu, mun san su, amma ba abin da za mu faɗe sunan su ba ne. Idan ka kase ko ka stopping mutum abin da yake so, ai ka gama da shi. Yanzu sun san ni, ai in suka ganni za su san ni. Mu mun fito mun ce ba mu yi, kuma ba za mu yi ba, matsayin mu na masu kishin Najeriya, 'yan arewa masu son Najeriya, masu son kuma arewacin Najeriya.
Amma ana ganin zanga-zanga a matsayin ita ce hanya ta ƙarshe da talaka zai amfani da ita ya jawo hankalin gwamnati. 'Yan majalisa ga su zaɓaɓɓu, amma ana zargin ba sa yin abin da ya kamata na wakilci.
Eh, zanga-zanga irin abin da suke so su yi, irin na Libya suke so su kamana, irin na Sudan suke so su kamana. Namu ma sai ya ci uban na Sudan, don 'yan Najeriya mun fi Sudan da komai. Eh, da bala'i mun fi 'yan Sudan. So mu ba mu so, mu dai ba za mu yi ba. Mu za mu kira gwamnati, da mu daɗa ja mata kunni, ta zo a sasanta, a yi wannan abun a zauna lafiya.
Yanzu wane kira kuke wa matasan da kuka yi masu gangami suka amsa suke jiran lokaci?
Matasanmu na Arewa da matasanmu na Najeriya, musamman ina kira ga matasan Arewa su kwantar da hankalinsu. Wannan date ɗin ba mu a ciki, ba tamu ba ce. Za mu zura gwamnoninmu a gaba, za mu zura malamanmu a gaba, mu sa su a gaba, mu je da su next tafiya. That is next plan da muke da shi kenan.
Za su ji ku kake ji?
Bi iznillahi za su ji mu, sun ji mu, za su ji mu. Mu ne gatansu, su ne gatanmu. Mu ne gatan malamanmu kuma su ne gatanmu. Mu ne gatan masarauta kuma masarauta ne gatanmu. Mu ne gatan gwamnati. Dole za mu ji ya ji. Kuma shi dattijo, shi shugaban ƙasa Ahmed Tinubu da mataimakin shi Shettima, in Allah ya yarda za su ji maganar mu bi iznillahi ta'ala.